Kasan su mutane ba sa raina abin magana, ba sa raina abin zagi. Idan ka yi wa mutum ba daidai ba, what I expect, idan mutum yana son ka, ka biyo ni ta DM ka yi min magana, wallahi zan saurare ka. Saboda menene? Ai nobody is perfect. Na san ni mai laifi ce kuma ni mai zunubi ce. To ka biyo ni ta DM, ba wai ka je kana zagi na ba. Ni na riga ma ni na gama, na basu da magana. Abin gabana nake yi, bana kallon wani. Duk abin da laifin wani yake yi bana kallon shi, na wani sani. Laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. Duk zunubin da zan yi bana haɗa Allah da wani, bana shirka. Ina bin Ubangiji, ina kamsa salawat ɗina. Wallahi na san shi Gafurur Rahim ne. At any time idan na zauna na yi kuka na roƙe shi ya yafe min zunubai na, zai iya yafe min. Kuma ina da uwa tana nan a raye, kullum tana min addu'a Allah ya raba ni da sharrin masu zagi na. Kullum tana min addu'a Allah ya tsare ni daga sharrin masharranta, dan su masu zagin su ne masharrantan. Ni ba na kallon surutun mutane, ba ma san suna yi ba wallahi. Ni na riga na ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ta ce. Example, kamar irin ni da Rahama Sadau. Rahama da abin da za ta yi sai mutum ya je yana zaginta. Ƙila ma ta fi ka kusanci da Ubangiji. Wallahi abu kaɗan za ka yi sai ya zama abun surutu. Abu kaɗan zan yi zai zama abun surutu. To na bar shi a matsayin ƙaddara ta ce haka, kuma ba zan kauce wa ƙaddara ta ba, mai kyau ko mara kyau. Duk yanda Allah ya yi ni a haka na gode masa. Su yi surutunsu, su yi zaginsu, ni kuma ina ɗakina ina kwasan ruwan sanyi in mai da kaina gado. Saboda zagin da suke min, wallahi irin wannan zagin ne ina mutuwa sai dai ka gani muna tsaye da ku a madakata ana hisabi, sai ka ga na wuce wuf na tafi na baka, saboda nafsi nafsi. Zagin nan sai an ɗibo ladan ka ko ka ki Allah sai na ansa. In baka a checkpoint, ni na riga na wuce. Don haka zagi baya ƙari. Ka taɓa ji an ce ga wanda zagi ya kashe shi? Wallahi baya kisa. Don haka kar su daina, su ta yi.